A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, yau liman yayi huɗuba ne akan tarihin Annabi Ibrahim, wanda yake tarihin Makka ba zai taɓa cika ba sai da tarihin Annabi Ibrahim. Kamar yadda muka sani, shine wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya zo ya dawo da ginshiƙai na rukunai na ɗakin Allah. Dan Allah ya riga ya faɗa, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata hudan wa mubaraka. Wato farkon gini ko farkon ɗaki ko farkon gida da aka fara sanya mutane a duniya shine ɗakin Allah da yake cikin Bakka, wato Makka kenan, wanda farkon ɗaki an yi shi ne domin ibada, shine ɗakin Allah kamar yadda ya tabbata a tarihi. Kuma annabawa gaba ɗaya babu wanda bai zo Makka ya yi ɗawafi a ɗakin Allah ba, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad alaihi salam. To don haka Annabi Ibrahim, kamar yadda muka sani, Allah Ubangiji ya bayyana tarihinsa, ya yabe shi a gurare daban-daban a Ƙur'ani mai girma. Daga cikin irin yabon da Allah ya masa, Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, shine Annabi Ibrahim wanda ya cika alƙawari, wanda Allah ya riƙi alƙawari da yawa daga Annabi Ibrahim kuma ya cika su, har sai da ta kai saboda yadda Annabi Ibrahim yake ƙaunar Allah, yake son Allah, ya rabu da kowa. Kamar yadda muka tabbata a cikin tarihi, Annabi Ibrahim ya kasance a garinsu, mahaifinsa ma har sai da ya taɓa cewa da shi, wahjurni maliya, ka ƙaurace mun zuwa wani lokaci, ba na son ganin ka. Saboda Annabi Ibrahim yana wa mahaifinsa wa'azi, wa'azi, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya babana, me yasa kake bauta abin da baya ji, baya gani, kuma ba zai wadatar da kai da komai ba? Yake nuna masa illar abin da yake, yana gudan masa irin fushin Allah da azabar Allah. Uban ya gaji, ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, kai wato ba ka ƙaunar gumakana, kullum sai ka ringa zagin su, kana cewa in rabu da su. To shi ya gwammace ya rabu da ɗansa mai magana mai taimaka masa akan wai ya rabu da gunkin da ba zai iya ɗauke kansa kashi idan tsuntsu ya yi akan kafaɗarsa ba. To wannan shine ma'anar abin da Annabi Ibrahim ya kasance a cikin rayuwa, ta kai gaba ɗaya sarki da mutanen gari suka dawo suka zama maƙiya a gare shi, har suka yanke shawara cewa ƙona shi za su yi. Aka tara itace, garin kaf babu wanda bai kawo gudunmawar itace ba, an ce har da mai ciki sai ta je daji ta yo itace ta kawo, wai wanda za a ƙona mutum ɗaya shine Annabi Ibrahim. Amma kuma Annabi Ibrahim bai ƙonu ba. Da haka da ya fito suka gan shi, sun san babu kuma yadda za su yi, la mahalata illa lillah, wato babu wata dabara kuma sai dai a koma zuwa ga Allah. Da haka sai suka ce ya bar musu gari kawai, tunda dai ya kasa ƙonuwa, ya za a yi da shi? Kamar karin magana Hausa ne da ake cewa me ya zan yi da abin da ya gagari wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. To ƙarshen ai abin da za ka mutum ka ƙona shi, kuma bai ƙonu ba, to ya za ka yi da shi? Sai suka ce ya bar musu gari, shi kuma ya tattara inasa inasa ya tafi. Daga hanyar wannan tafiya shine har Allah ya kai shi Makka, ya je ya ajiye matarsa, domin a hanyar tafiyar ya gamu da ita wannan Nana Hajar da sarkin Masar ya bashi kyautarta. Ya aure ta a matsayin ƙwarƙwararsa, kuma Allah ya bata ciki ta haihu. Allah ya ce ya ɗauke ta bayan fa duk shi ya yi shekaru, ya fi shekara 80 a rayuwarsa bai taɓa haihuwa ba, ya ma fitar da rai zai haihu, kuma aka yi mishi albishir zai haihu, kuma ya zo ya haifi Annabi Ismail. Ka duba ka ga tsoho da son yara. Idan a ce namiji yana nan a duniya da 'ya'yansa manya haka, to idan yana da ƙananan yara kuma ya riga ya tsufa, to hankalinsa akan wa'innan yaran suke. Saboda me? Saboda yana tunanin mutuwa zai yi ya bar su, bai san kuma abin da zai faru da su a gaba ba. Da haka hankalinsa kacokan a kansu yake. To haka Annabi Ibrahim hankalinsa yana kan Annabi Ismail, amma Allah ya ce ka je ka ajiye shi ka tafi. Ya haƙura ya je ya ajiye shi, sai dai ya ringa zuwa yana ganin su lokaci lokaci. A hakan ma kuma sai da Annabi Ismail ɗin ya girma, Annabi Ibrahim yana jin daɗinsa bayan an ce su zo su mai da ɗakin Allah, suka sake ginin ɗakin Allah kamar yadda Allah ya ambata, wa iz yarfa'u Ibrahimu qawa'ida minal baiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Kuma Allah ya ce ya yanka shi. A hakan kuma ya haƙura. To kaga wannan duk irin jarrabawoyi ne da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim masu wahalar gaske. Ka duba ka ga kai idan kai ne yanzu aka yi maka wannan, za ka yarda ne? Mutum nawa ne wani lokacin ciwon kai kawai za ka yi sai ka ringa cewa Allah me na yi maka?
Allah na tuba ka yafe ni. Wato kai baka tunanin cewa an yi maka ciwon kai ne don ya zama kafara gare ka, sai ka fara tunanin wai me kai aka ɗora maka ciwon kai. Haka kake wannan tunanin. Duk da cewa ba wai kuskure ba ne ta wani gurin ka yi wannan tunanin, in ka san abin da zai iya janyo maka ciwon kai ka kiyaye shi ko kuma ka nemo magani ka warke. Amma kuma ba ka ringa cewa ɗin wai Allah me na yi maka ɗin ba, wannan ba daidai ba ne. To Annabi Ibrahim Allah ya yabe shi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi, domin akwai addu'ar da Manzo Allah yake faɗa: "Asbahna ala fitratil Islami wa ala kalimatil ikhlasi wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin." Wannan addu'a muna karanta ta kullum a cikin azkar as-sabah wal masa. Wato Annabi Ibrahim mun wayi gari akan addininsa wanda yake bai taɓa zama mai shirka ba, bai taɓa raba ƙafa ko ya yi tsayuwar gwamin jaki ba, shi bai taɓa raba ɗaya biyu ba a game da imani da Allah. Don haka da Allah ya turo Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mushrikai suke ganin kamar ya zo musu da sabon abu, sai Allah ya ta tuna musu cewa Annabi Ibrahim yake cewa fattabi'u millata Ibrahim hanifan musliman ma kana minal mushrikin. Ku bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake addininsa Hanafiya, addinin musulunci ne, kuma bai taɓa zama cikin wato masu shirka ba. Kuma sannan Allah ya nuna musu cewa akwai abin koyi mai kyau a cikin rayuwar Annabi Ibrahim. Kai shauran annabawa ma gabaki ɗaya Allah ya ce ula'ika allazina hadahumullahu fa bihudahu muqtadi. Su ne wayannan wanda Allah ya shiryar, kuma kuma ku shiryu da irin shiryarsu. To in mutum yana so ya riƙe shirya kyakkyawa, haƙiƙa ya bi tarihin annabawa, ya bi tarihin musamman Annabi Ibrahim da alaƙarsa da Makka gabaki ɗaya, domin ya koyi da shi saboda ya bi tafarki na tsira. Allah wato ya sa Annabi Ibrahim ya yi masa addu'o'i kyawawa, ya sa masa albarka a cikin rayuwarsa ta inda yake cewa salamun ala Ibrahim, ga salatin Ibrahima, salatin Ibrahimiyya wadda muke karanta kullum musamman a cikin tahiyya idan muka yi sallah. To da dai abubuwa da yawa kamar yadda Manzo Allah ma ya nuna cewa hatta hisabi a ranar tashin ƙiyama wanda za a fara yi wa hisabi shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Kuma Annabi Ibrahim Manzo Allah ya gan shi lokacin da ya yi Isra'i, ya ga annabawa duka, ya ce ya fi kama da Annabi Ibrahim. Kuma lokacin da ya yi Mi'raji ya ce ya ga Annabi Ibrahim a Baitul Ma'mur. Kuma haka ne ya tabbata hadisi. Annabi Ibrahim a yanzu haka yana sama, duk yara ƙanana idan sun mutu wa'inda ba su balaga ba wajensa ake kai su. Shi ne yake kula da su, yake zama tare da su har zuwa ranar tashin ƙiyama kuma su ƙarasa cikin aljanna. Allah ya sa mu dace.